الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل شهر رمضان على سائر الشهور وجعله شهر رحمة وشهر مغفرة والعتق من النيران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الكرام من الحاضرين والحاضرات، أحييكم بتحية الإسلامية، تحية طيبة، تحية من عند الله طيبة مباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya nuna muna ganin wannan lokaci mai albarka, lokacin da ake ci gaba da gabatar da ainihin tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Godiya muke ga Ubangiji Tabaraka wa ta'ala da ya nuna muna shekara mai ainihin mai tahiya ta zo, shekaru masu zuwa su zo su dawo bisa ga ƙaddartawa ta Ubangiji, tare da kasancewar kwanuka a kwanta a tashi, a kwanta a tashi, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake jiyowa da mu ga wannan rana, wato rana ta uku yau kenan, rana Attanin, rana ta 3 ga watan Ramadan, shekarar musulunci shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da shi ma 3 ga watan uku, a watan uku, 3 ga watan uku, miladiya ta Annabi Isa da Maryam, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ƙaddarawarsa da amincewarsa da abin da ya so, ya ƙaddarace dawowanmu a wannan majalisi, a wannan fili mai albarka, wannan fili da muke gabatar da wannan karatu. Bisa ga ƙaddartawa ta Ubangiji, ya sanya mu ne za mu sake dawowa ga wannan bagiren domin gabatar da wannan karatu.
A cikin wannan masallaci mai albarka. Wannan falala ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake bayar da ita ga wanda ya so. Allah nake roƙo, kuma Allah muke roƙo ya datar da mu, ya sa mu dace, ya yi mana mawafaka da samun abin da yake shine mafi alkhairin duniya da na lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala shine majibincin haka, kuma shine wanda yake shiryarwa zuwa ga abin da yake madaidaici. Ya ku ‘yan uwa musulmi waɗanda muke halarci tare da su, maza da mata, da waɗanda suke jin mu, suke sauraron mu, su ma maza da mata, muna ta farin ciki da ishara da kwaɗaitarwa da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake juyo mana da shekara. Wancan Ramadana ya gabata, mun ta roƙon Allah shi gwada mana zowar wani Ramadana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ganin kuma shi wannan Ramadana ɗin gashi ya sake juyowa, kuma Allah ya sa muna raye, ya same mu da ƙoshin lafiya irin tamu wadda muke gabatar da sha'anin rayuwarmu ta yau da kullum. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala da ya gwada mana wannan Ramadanan da muka shigo a cikinsa, ya sanya mana ƙarfin imani da kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala da nisantar duk abin da yake zai lalata muna azumi, da kuma kusantar duk abin da zai ƙara mana tarin lada wato ga azuminmu. Ba makawa, 'yan uwa musulmi waɗanda suke saurare a kowace kafa ta midiya, wato mun karɓi zantuttuka masu yawa na kasancewa shi wannan wata mai alfarma, wannan wata mai girma, mai daraja, shugaban watanni daga cikin watannin musulunci 12. Hakika wannan wata Allah Tabaraka wa ta'ala ya darajanta shi, ya sanya shi shine daga cikin manyan watanni daga cikin watannin Ramadana a watannin shekara, wato ainihin guda 12. Wannan wata shine ainihin mafi daraja daga cikin watanni, daidai da watan Muharram bai kai gare shi ba. Wannan wata shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlantar da muna da wannan wata a azumin wannan wata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta muna azumtar wannan wata mai daraja, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: kutiba alaikum siyam.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alamun da sha
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Na wannan aya tana muna nuna, tana karantar da mu wajabcin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya cewa an wajabta mana yin wannan azumi na wannan wata mai girma.
Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yake nuna mana cewa kuma shi wannan wata azumta shi ne ba zargai kai ba, bakin watan in ya kasance daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, shi kenan. Sai Allah ce ayyaman ma'dudat. To bayan nan kuma sai watan da yake, sai kuma bayani akan cewa shi wannan watan darajar da yake da ita wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya gare shi, shine watan da yake an saukar da Alqur'ani ne a cikinsa. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadana wanda an ka saukar da Alqur'ani a cikinsa, shine wannan wata wanda muke cikinsu. A cikin wannan wata abin da ya sanya an ka sanya ya zamo shine mafifici. A cikin wannan wata an ka saukar da Alkur'ani. A cikin wannan wata ne an ka ake samun cewa wato za a ɗaure shaiɗannu, kamar yadda bayani zai zo insha Allah. A cikin wannan wata ɗin ne ke da dare, daren Lailatul Qadar, wanda suke dukkan waɗannan bayanai suna tafe ba da daɗewa ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan yana nuna mana dai kasancewa shi wannan watan da muke cikin shi, watan Ramadan, wata ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita bisa ga sauran dukkan watannin ainihin shekara. Wannan wata yana da ababen da an ka farlanta ga kowane musulmi, yana da kuma falala, yana da ababen da an ka haramta ga kowane musulmi, kuma yana da abubuwan da an ka so kowane musulmi ya fuskanta na daga ababen da ake so, kuma akwai abubuwan da ake so kowane musulmi ya kiyaye, ya yi taka tsantsan a kansu. Lokaci bayan lokaci insha Allahu za mu ci gaba ɗan ɗago taɓa kowace gaba daga cikinsu. Amma dai a yanzu abin da nake son in tabbata muna bayani a kan shi game da shi wannan wata ɗin mai alfarma, mai daraja, wanda abin da ake so mu kasance a cikinsa. Mun san shi farilla tai, mun riga mun san farilla ne. Mun san cewa azumtar watan Ramadan farilla ne. A kuma sannan Ramadan ɗin nan yana ɗaya daga cikin arkanul Islam, rukunan musulunci guda biyar, waɗanda Allah tabaraka wa saboda waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ya ce a lokacin da Jibril ya zo yana tambayar shi da sigar wanda ya zo da sigar mutum, yake tambayar shi, yake ce mishi menene musulunci, ma huwa al-islam? Qal al-islam an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salata wa ita'iz zakata wa tasuma ramadan wa tahujja baitallahi al-haram, ko kuma wa hajjul baitallahi al-haram in istata'ta ilayhi sabila. Wannan a wata suma Ramadana yake nuna mana da isharar cewa wata ne na watan ɗaya daga cikin rukunan musulunci, azumta watan Ramadana. Mun riga mun san da wannan a makarantun ne mu an sha karanta muna, mun karanta miraran, ba wuri ɗaya ba, ba sau ɗaya ba, kuma ana ci gaba da yi mana bayanai a cikin wurare daban-daban a kafafen midiya. Muna fatan dai kawai Allah tabaraka wa ta'ala shi ba mu ikon kiyayewa da aiwatarwa. Sannan a Hadisin da nake so in yi amfani da shi kuma, bayan sanin cewa shi wannan wata mai alfarma, wannan wata mai daraja, wata na karamci, hadisin da ya zo inda ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka fitar da hadisin daga Imam Ahmad da kuma Nisa'i, daga Abu Huraira radiyallahu anhu qal kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yubashiru ashabahu, yana yi ainihin sahabban shi bishara da zuwa Ramadana. Ya ƙuru, yana cewa qad ja'akum shahru Ramadan. Maza Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama, idan Ramadana ya shigo ko ya iso ko ya yi kusa kusa, yake yin bishara ga ainihin wato a sahabban shi, yake cewa watan Ramadana ya zo maku, wata ne mai albarka, an wajabta yin azumi shi a kanku, kamar yadda bayani ya gabata. An wajabta yin azumin wannan wata a kanku. A cikin wannan wata ake buɗe ƙofofin aljanna ko kuma ƙofofin sama za a buɗe su. Kuma a cikin wannan wata ake kulle wato ƙofofin wuta. Kuma a cikin wannan wata ake ɗaure shaiɗannu. Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda an ka haramta ma alkhairin wannan wata, to hakika an haramta mai alkhairi mai yawa. Duk wanda an ka haramta ma samun alkhairin wannan wata, to an haramta mai alkhairi mai yawa. ‘Yan uwa, idan an ka ce a cikin Ramadana, Ramadana yanzu da muke cikinsa, an ce an buɗe ƙofofin rahama, ƙofofin aljanna an buɗe, ƙofofin azaba an kulle, an ɗaure shaiɗannu. Yanzu abin da ya rage kawai cewa kai mai aikin alkhairi yau gaugawa, kai mai son aiwatar da aikin alkhairi, ke mai son aiwatar da aikin alkhairi, ku yi gaugawa. Ma'ana an buɗe ƙofa, ku shiga kawai, ga ta nan buɗe, ba sai kun zo ku ƙwanƙwasa ba, an riga an buɗe ƙofofin rahama an riga an buɗe. Sannan mai aikin sharri, to kai ma ka taƙaita, saboda ba wurin shiga, an riga an kulle ƙofofin azaba, ƙofofin wuta an kulle, ba a son ka shiga. Me ake son ka yi? Ka komo ka mai da hankalinka ka yi aiki na wato na alkhairi wanda za ka shiga cikin waɗancan ƙofofin da aka buɗe na rahama. Wannan ‘yan uwa, idan ya zama haka an ka ce kuma in akwai wanda yake tuzguna ka, yake tura ka ko yake tura ki zuwa ga aiwatar da aikin da bai dace ba, to yanzu shine shaidan, to an kulle shi da shi da mataimaka ne duka, ai musu a ƙuƙumi, an kulle su, an ɗaure su da sarƙa, ba za su sake ainihin wani aiki ba face sai bayan ainihin Ramadana kuma ya wuce. Don haka kenan yanzu wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A cikin haka kenan masu riganganto, masu tsere, to sai su dage a yi ta tsere. Abinda ake so ya kasance gare ku ya zama kowa yana riganganto, yana neman cewa mene za shi ya shiga cikin waɗancan ƙofofin. Ki ga duk abin da za ki, kin mai da hankalinki, kin nisanci dukkan komai domin shiga waɗancan ƙofofin da an ka buɗe domin ki, domin ka ga cewa ka shiga cikin waɗancan ƙofofin da an ka buɗa, waɗanda an ka buɗa ga su can buɗe domin ka samu shiga a cikinsu, ka yi abin da za ka yi Wannan, 'yan uwa, ba ƙaramar rahama ce ba, ba ƙaramar ni'ima ce ba zuwa gare mu wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi zuwa gare mu. Muna ta godiya akai haka ɗin akan wannan. Sannan a cikin haka wani mawaƙi yake cewa, mawaƙi mai hikima ya ce: "Ata Ramadanu mazra'atul ibadi litathhiril ibadi min al-fasadi, fa'addi huquqahu qawlan wa fi'lan, wa zadaka fattakhidhu ila al-ma'adi, wa man zara'a al-hububa wa ma saqaha ta'awwaha nadiman yawm al-hasadi." Waɗannan baitota masu hikima ana ƙare mana bayanin cewa zuwa Ramadana in zai zuwa mutum ya shirya, to gashi har ya zo ma. A waɗannan baitutan masu hikima cewa Ramadana ya zo, wurin shukar bayi, gona ce ta ainihin bayan Allah. Shi Ramadan gona ce ta bayan Allah wadda kowa zai zo ya shuka irin abin da zai shuka. Kamar yadda muka san yanzu, idan ruwan sama sun ka sauka, kowa zai zo ya shuka irin nashi iri wanda yake da shi. Ke za ki shuka irin naki, ni zan shuka irin nawa, shi ma zai shuka irin nashi, su ma za su shuka irin nasu iri, kuma da kowa zai yi. Ma'ana a nan ana nuna mana ayyukan alkhairi. Ramadana ya riga ya zo, to gona ce ta bayan Allah, kowa ya je ya shuka abin da zai shuka. Kuma in kowa ya shuka ɗin, ya mai da hankali, ya ta ban ruwa, ya ta zuba ruwa. Idan ya zuba ruwa ‘yan kwanuka kaɗan, zai ga cewa wannan shukar tashi ta hito, kuma zai ga ya girbi abin da yake son girba ga wannan shukar tashi, kuma zai ga ta taso ta yi kyau, ta samu abin da ake son a samu, bisa ga kasancewar wato ya yi shuka mai kyau ga gona mai kyau, sannan kuma ya gyara, ya yi noma, ya gyara, ya sa taki, sannan ya bi da yin ban ruwa, yana zuba ruwa. Alhamdulillah, sai gona ta taso tana da ainihin sheƙi, tana ta hitar da kore mai kyau wanda zai ainihin ƙayatar da dukkan mai kallo idan ya kalla. To don haka an ka misalta Ramadan daidai da irin wannan gona. Shi ma Ramadan haka, gona ce ta shukar bayi, kowa zai zo ya shuka abin da ya ga dama, wato abin da yake iyawa. Ma'ana yanzu Ramadan ake cikin shi, wani ya yi schedule ɗinsa, ya tsara zai sauƙi Alƙur'ani so kaza, dukkan kowace ainihin kwana 10 zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya sauke Alƙur'ani. Wani schedule ɗin shi da ya yi, tsarin da ya yi ya wuce, ya sassato ga haka, shi ya ɗauka cewa ba haka nan za ya yi ba, dukkan kwana 5 duk sai ya sauƙi Alƙur'ani. Zai fara daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa minal jinnati wan nas, tsakanin kwana 5 yake so ya ga cewa ya karance, ya sauƙi Alƙur'ani, kuma ya koma komawa ya ɗauko. Dukkan kwana 10 kenan zai yi sauka biyu. Kenan idan Ramadana ya kai, zai ka kammala cewa ya sauƙi Alƙur'ani sau shidda, ya ɗauko daga sama ya dire ƙasa, ya ɗauko daga sama ya dire ƙasa. Wani bai iya karatun Alƙur'anin ba, to shi ko miza ya yi tashi gona, miza shuka, ya zai ya shuka shi kuma irin wa abin da ya dace. Baki iya ba, to abin da kin ka iya, je ki mai da hankali. In ma hizib ɗaya kin ka iya, je ki ta maimaita shi. In kin ka kamo daga sabbih isma rabbikal a'la har zuwa minal jinnati wan nasi, ki koma komawa ki ci gaba da karantawa. Duk karantawar da kin kai, kan ki ɗauka cewa ai kina da maimaitawa. Duk sanda kin ka karanta, wannan ladar tana nan gare ki kamar kwatankwacin wanda yake karanta wancan Alkur'ani ɗin. Saboda haka ki mai da hankali, kai ma in baka sauke ba hizib guda gare ka, to kai ma ka mai da hankali ka ci gaba da wannan aikin.
Ka ɗauko ka sauke, ka ɗauko daga sabbi hisma rabbikal a'la zuwa qul a'udhu bi rabbin nas, ka koma sama, ka koma aini kai ta yi har zuwa sanda Ramadan ya kai ƙarshe. Idan an ka kai ga kwanaki 10 na ƙarshe, kwanaki 10 masu daraja wanda su kuma sun yi sauran kwanaki, to manzo Allah ma sallallahu alaihi wa sallama idan an ka kai ga waɗannan kwanakin zai ƙara aiki, zai ƙara ainihin ɗaure ɗamara domin yawaita aiki a cikin wannan wata ɗin, a cikin waɗannan kwanaki 10 ɗin na ƙarshe. To don haka mu masu koyi da shi, mu ma idan su lokutan yayi sun kai, to mu ma mu ɗaure ɗamara. Kinan idan yanzu kana sauka, kina sauka a cikin dukkan kwana 10 ko kuma a cikin kwana 5 duka, yanzu rage su a cikin kwanakin nan 10, to komo da su kwana uku uku ki sauke alƙur'ani, kwana 3 duka ki sauke alƙur'ani, kwana 3 ki sauke alƙur'ani. Kin ƙara ƙari, ƙarin gashi an ce ƙuna, to ki ƙara kuma da sauran nafilolin dare, da sauran nafilolin rana, da sauran kalmomi masu kyau irin su astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, ki ƙara da su. Sannan kuma ki ƙara da irin abin da duk kin ka iya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko shi ne kin ka tsare, amma ki yi kalmomi masu kyau da ainihin yadda ake son ki karanta. Wannan zai jawo daraja mai girma da kuma ainihin matuƙar muhimmanci da ake so a samu bisa ga abin da ake so a sama a yawaita ibada a cikin wannan wata mai albarka. Malam yake ce mana a cikin bayanin da ya kai don jan hankalinmu, ya jawo hankalinmu a cikin a mai da hankali ga ci gaba da ayyukan da ake so, tunda ya ce shi wannan Ramadan gona ce ta shuka, ainihin kowa ya shuka abin da yake son ya shuka, kuma sannan wato ya shuka abin da yake na alkhairi. Sai ya ce to fa'addi huquqahu qawlan wa fi'lan, ka bayar da haƙƙin wannan wata, ki bayar da haƙƙin wannan wata ta huska ayyuka na baki, harshenki mai faɗa, da ayyukan da zaki da gaɓoɓinki, ki yi ƙoƙari ki bayar da haƙƙin wannan wata. Wannan wata baya son a yi zunubi a cikinsa, wannan wata baya son a yi wasa a cikin shi, wannan wata baya son dukkan abin da zai naƙasa azumi. Yana son kawai mutum ya kame bakin shi, shine ki kame bakinki, shine ƙaulan a ta wajen maganar da zaki. Maganar da zaki in ba alkhairi ce ba, kame bakinki. Maganar da za ka yi in ba alkhairi ce ba, kame bakinka. Sannan aikin da duk za ka yi in ba alkhairi ne ba, yi ƙoƙari ka ce ba za ka yi ba. Aikin da duk yake na alkhairi shine ake son ka huskanta, shi ake son ke huskanta. Shine yake cewa ka bayar da haƙƙin wannan wata ɗin ƙaulan wa fi'ilan, ta wajen magana da kuma ta wajen aiki. Nan yana nuna muna a gaɓoɓin da ke gare ka, gaɓoɓin da ke gare ki, ki yi ƙoƙari ki kiyaye. Kina azumi game da rashin ci da sha, to bakin ka, harshen ki bai ainihin yi azumi ba, amma yana ta ci gaba da zazzaɓa ƴan uwa, baki azumi ba, ko kuma kin lalata azuminki da wasu maganganu wanda za su ainihin yaye maki lada azuminki, sai a ba wani wanda kin ka ainihin ci zarafinsa. Kana azumi amma kuma harshenka bai yi azumi ba, to wannan shi ma kan shi yana daga cikin abin da yake yaye ma mutum ladar azumi ya kai ta a wani wuri wanda an ka ainihin ci zarafinsa a wajen maganganun da an ga gabatar suwa. Don haka ya ke yar uwa, ya kai ɗan uwa, a yi ƙoƙari a kiyaye harshe a cikin wannan wata. A cikin kowane lokaci ana so, amma a cikin wannan watan shine mafi dacewa a kama harshe a cikinsa, shine mafi dacewa Ka kame jinka, kunnuwanka, duk abin da yake sharri ne na sauraren abin da bai dace ba, to ka yi ƙoƙari ka kame bakinka, ka ainihin daɗe kunnuwanka. Duk abin da yake ba na alkhairi ba, ki yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ki daɗe, ka daɗe kunnuwanka da kakka ji wannan abin in ba alkhairi ne ba. Alkhairi shi ake so kawai ka ji da waɗannan gaɓoɓi naka na kunnuwa. Sai idanu, idanu gaɓa ce, gaɓoɓinka daga cikin waɗanda su kake da su, ka kiyaye abin da yake idanunka suke za su kalla in ba na alkhairi ne ba, ka yi ƙoƙari ka rumce idanunka. Abin da za ki kallata in ba na alkhairi ne ba, ki yi ƙoƙari ki kame da duk abin da yake sharri ne in ba na alkhairi ba. Wannan shi in kin kai wannan, kin aiki da hadisin da yake cewa mutum ya kiyaye ainihin kai da abin da dukkan ya tara, sannan kuma mutum ya kiyaye ciki da duk abin da ciki ya taro. Ma'ana kai ya ƙunshi harshe, idanu, a kunnuwa. To ki yi ƙoƙari ki kiyaye waɗannan, ka yi ƙoƙari ka kiyaye waɗannan a cikin wannan wata mai alfara. Shine ma yake cewa fa'addi huquqahu qawlan wa fi'lan. Wa zadaka, guzurinka, fattakhidhu ila al-ma'adi, to ka riƙe shi yanzu, ka kankima, ka ɗaure jikarka jami'in, ka yi guzuri zuwa komawarka gida. Eh, gida, amma gidan lahira. Kowanne daga cikinmu ya ga cewa ya yi ƙoƙari jikatai ya gyara ta, ya wanke, ya gyara dukkan zi inda babu wata kafa, babu inda aiki ne zai tuɗe. Ma'ana ki yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka cika jikarka wato da ainihin ayyuka na alkhairi zuwa makomarka a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A mala yake cewa wa man zara al-hububa wa ma saqaha, duk wanda ya shuka, ya shuka irinsa, ya shuka iri, amma irin da ya shuka din bai shayar da shi ba, bai zuba mai ruwa ba, zai hito? Ba zai hito ba. Mutum ya zo an yi ruwa, ko kuma ya zo ya yi noma, kila mai noman rani ne, ya gyara, amma kuma ya shuka irin amma bai kula ba, bai zuba mai ruwa ba, balle ya samu ni'imar ruwa ɗin bisa ga ƙaddartowa ta Ubangiji, kuma sai irin ya hito. To bai yi wannan ba. To duk wanda ya yi wannan kam, to ya ainihin wato ya ɗimautar da kansa. Ta'awwaha, zai kasance mai ɗemuwa, ya ɗemotar da kansa, dan ranar da zai girbi zai zo ya ɗibi abin da zai ɗiba. To nan kan zai kasance mai ɗemuwa, nadiman ta'awwaha nadiman yawmal hasadi, zai kasance mai ɗemuwa, mai ainihin guruɗau a ran nan, ba zai samu natsuwa ba ranar girbi, saboda ya riga ya bar kyawu tun haihuwa, ya yi shuka bai gyara ba, ya shuka bai ban ruwa ba, balle ya zo ya yi noma, balle kuma bayan noman sannan a ci gaba da gyarawa, a cire abin da ake son a cire domin girman wannan shukar kuma ta bayar da abin da ake son ta basuwa. Don haka bai yi ba, wanda ya zo ya yi shi kuma, to nan shi kuma shi ne zai girbi abin da yake son ya girba. Zai goya ga gona ta yi kyawu, ta yi ainihin abin da ake so, ainihin kayan gonan shi sun yi kyawu, ga sunan zashawa, sun yi tsanwa saboda sun sha ruwa, an zuba ruwa, saboda kuma bayan wannan ya bi da taki yana gyarawa. Don haka zai waye gari zai kasance abin da zai shuka zai girba kyakkyawa ne zai girba. Amma wanda ya bar shi bai yi girba ba, to zai yi da na sani a wannan in ya zo wurin girbi, zai yi da na sani, saboda ba zai ga alkhairi ba abin da yake son ya gani ga abin shukarsa. Muna fata yan uwa mu mai da hankali mu ga cewa menene za mu yi ainihin za mu girba a cikin wannan lokaci. Bayan yake cewa Man lam yarbah fi hadha shahri fa fi ayi waqtin yarbah. Duk wanda bai samu riba ba, duk wanda bai samu riba a cikin wannan wata ba, to a cikin wani wata ne zai samu riba? Duk wanda bai samu riba ba a cikin wannan wata, to cikin wani wata ne zai samu riba? Me yasa? Saboda wannan watan dukkan aikin da ake ba mutum idan ya yi aiki ɗaya da alkhairi a lokacin da ba Ramadan ba, za a ninka mishi wannan aikin guda da yi, za a ninka mishi ladar shi lada wato har kashi 10, har zuwa 700, har zuwa ninkin ba ninkin. Amma shi mai azumi idan ya zo a lokacin da yake gabatar da nashi aiki, to babu ainihin lisahi in za a bashi sakamakonsa, ba lisahin ninkin 10 ne zuwa 700 ba. Shi wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a ba mai azumi ladashi fiye da abin da ake ba kowane aiki. Saboda ka shi wannan wata wata ne wanda ake ninninka aiki a cikinsa. Don haka idan baka ci riba ba, baka yi kasuwanci mai riba a cikin wannan wata ba, to yaushe ne za ka ainihin ci riba? Haka duk wanda bai kusanci Ubangijin shi ba a cikin wannan wata mai alfarma mai daraja, to a cikin wani wata ne ko zai ainihin wato zai kusanci Ubangiji? Wannan watan da an ce an rufe ƙofofin a wuta, an buɗe ƙofofin rahama, in har mutum bai kusanci Ubangijin shi ba, to a yaushe ne zai kusanci Ubangijinsa? Don haka yan uwa, muna ta ainihin kira gare mu ga baki ɗaya. Ina kiran yan uwa da ni kaina da cewa lokaci yanzu ne muke cikinsa, yau muke 3 ga watan Ramadan. Kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya ga ya zare damcensa. Za mu ci gaba da ainihin ababen da sun ga dace insha Allah Tabaraka wa ta'ala, da gabatar da irin ababen da ake son a gabatar suwa gwargwado lokaci bayan lokaci, domin ɗan bayanin da ake so a samu a cikin Ramadana. In Allah ya so ya yarda, karatunmu da za mu tashi a kan shi, in Allah ya kai mu gobe lafiya, za mu tashi ina ganin aya ta 109 insha Allah, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce muna wadda kasirun min ahli kitab. Mana zai karanta mana guda ɗin nan sai mu rihe da ita, shikenan ko ba masa salatu akan maka Allah karanta mana sai ta zo ainihin marfi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Wannan aya insha Allah Tabaraka wa ta'ala ita ne mu tashi da kanta, Allah ya so ya yarda. Gobe insha Allah za mu ci gaba kamar yadda muka ji an yi sanarwa 10:30 in Allah ya so, ainihin ko da mutum biyu kenan, in Allah ya samu iso insha Allah za a ci gaba. Muna fatan masu ƙaunar samun wato rahama ta wajen ganin gabatar da wannan darasin, da Allah su yi ƙoƙari su kasance masu ainihin kusantowa da wuri-wuri. Waɗanda ba su samu labari ba, yau an riga an buɗe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayanan da sun ga ƙunshi dukkan abin da ake so, za mu ci gaba da bayanai game da wannan wata na Ramadan, ko yaushe ko da na minti 5 ne kayan mu ainihin ruhe, ko kuma ko farko ko a ƙarshe. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala shi muna jagora, Allah shi ba mu dacewa da kyakkyawan ayyuka da ikhlasi a cikin wannan wata mai albarka mai daraja. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala shi sanya muna cikin waɗanda a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Wannan zai kasance shine ainihin wato a ƙarshe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan malam zai mana addu'a sai mu yi insha Allah. A subhanaka Allahumma wa bihamdika. Muna addu'a malam.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد